الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، akwai tari kuma ga azumi, ba dama a kurɓa ruwa, lokaci bai yi ba. Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar yadda muka saba kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai yi ceto gare su gobe kiyama. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙonsa Allah ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan ayyukansu a wannan wata mai albarka. Iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahama da jinƙai gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Fitintunu da dama da muke fama da su a wannan ƙasa Najeriya, Allah ya magance mana. Waɗanda aka yi garkuwa da su jihohi da dama, wurare da dama da mun yi ta ambatawa a baya, da inda muka faɗa da inda faɗa ba, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ta'ala ya tsirar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare musu lafiyarsu da mutuncinsu da rayuwarsu da addininsu. Muna roƙon Allah waɗanda suke irin waɗannan laifuffuka na ta'addanci ko garkuwa da mutane ko sace mutane ko cutar da mutane ko harbe mutane da makamantansu a babin zalunci, Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ya takaita fitina da bala'i da sharri duka ya kare a kansu. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya daga dukkan fitinarsu. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya da ma sauran ƙasashe gaba ɗaya, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Jarrabawa ce mai girma a ce mutum zai yi azumi bai san da me zai yi sahur ba, bai san da me zai yi buɗe baki ba. Duk inda girman jarrabawa ya kai, babu kokwanto wannan jarrabawa ta kai haka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙa rayuwa. Wanda yake da ƙunci, Allah ya buɗa masa. Wanda yake da shi, Allah ya ƙara yalwata masa, kuma Allah ya ba shi ikon taimaka wanda yake mai ƙaramin ƙarfi. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan dukkan buƙatunmu na alkhairi da muke da shi a wurinsa, Allah ya biya mana. Dukkan sharri da muke neman kariya, Allah ta'ala ya kare mu. Waɗanda suke cutar da al'umma ta kowane irin ɓangare, Allah ta'ala ka shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ka tona asirinsu, ka kunyatar da su, ka kuma kaskantar da su. Tafsiri na iyaye mata da muka saba yi a masallacin Annur, ƙarin ma za ka yi? Ka san ba ma haka da kai. Ban ji ba. In ina nan ba za ka yi ba? To ba na nan a lokaci insha Allah. Shi kenan go?
To, insha Allahu ta'ala, tafsiri na iyaye mata da aka saba daga wannan Asabar ɗin da Lahadi, zan ci gaba da yi iya Asabar da Lahadi, insha Allah, daga ƙarfe 11 zuwa 12 ko abin da ya kama da haka. Masu kwaɗayin zuwa karatu sai a sanar da su daga Asabar wannan, insha Allahu ta'ala, za a fara. Asabar zai zama nawa ga Ramadan kenan? Zai zama 6 ga Ramadan ko? To, 6 ga Ramadan, 1445 zuwa 7 ga Ramadan akwai karatu. Sannan sati na sama ma muna fatan insha Allahu ta'ala akwai. Kamar yadda aran mai faɗa, in ina nan ba zai yi ba, in kuma ba na nan zai yi. To, bari mu gani, sai in zo in ce ni zan ja masa baki, shi kuma ya tafsirin. Kaga sai mu canja ko ya aran ma ka shirya? Wai ya ban hannu mu gaisa ba yana ne ba yaki wa kaman gaisawan yadda ne. To, insha Allahu ta'ala sai a gaya wa iyaye mata. Na fi sha'awan tafsirin iyaye mata saboda audience da ke bin mu daga wasu ƙasashe. Na fi sha'awan yinsa da Turanci. Ina sha'awan ya zama tafsiri ɗaya da Hausa, ɗaya da Turanci, don addinin ba iya na masu jin Hausa ba ne a Najeriya ma, balle kuma a sauran ƙasashe. Su kuma iyaye matan sun matsa cewa sukan ɗauko iyayensu daga gida musamman don tafsirin a Ramadana, kuma aka zo sukan zo su cika, amma dai yawanci iyayen sukan yi zama ne kawai na ladan zama a wurin wa'azi. Ka san wani imani sai iyayenmu mata. Za ta iya daurewa dattijuwa everyday ta zo ta zauna, amma ba wai fahimta da ke ba, a ladan zaman ne. Shi kuma wani mai fahimta ma baya sha'awan ya ji ana karatu. Shi bai so karantar da addini ma baya so, kuma wani zai ce yana azumi, yawan wa'azi kullum sai karantarwa. Eh to, mun karantar da sai me? Allah shi samu wanye lafiya. To, an samu ƙarin tashoshi da ke watsa wannan tafsiri namu insha Allahu. A shekaran jiya da aka faɗa an tsaya a na nawa? Na 45. Yau za a tashi na 46 har zuwa 53. An samu ƙarin akalla guda takwas kenan ko? Akwai na 46, NTA Kaduna Network Center, 2 zuwa 3, wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Shehu Abubakar, Allah ya biya shi da gidan aljanna da sauran duk wanda suka ɗauka. Na 47 akwai Hassan Ɗan Madami Madaki Foundation. Hassan Ɗan Dami ko? O, Alhaji Hassan Ɗan Dami Madaki Foundation, Rock Radio FM 92 92.3, Jalingo, Taraba State, daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1. Na 48, Dangote Foundation ya ɗauki nauyi, Liberty TV Station, daga 8 zuwa 9 na safe. Sai na 49 da 50 da 51, Alhaji Dr. Tijjani Ramalan ya ɗauki nauyi. Na 49, Liberty Radio FM Abuja, 12 da minti 10 zuwa ƙarfe 1 da minti 10 na rana. Na 50, Liberty Radio FM ɗin na Kano, daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai na 51, Tashar 'Yanci Kaduna, 2 zuwa ƙarfe 3 na rana. Sai na 52, Alhaji Ibrahim Hassan Sarkin Dawakin Mubi ya ɗauki nauyi a Nas FM Mubi, daga 10 zuwa ƙarfe 11 na rana. Sai na 53, Injiniya Ibrahim Yakub Unguru ya ɗauki nauyin YBC Radio FM 89.5 Damaturu, daga 9 zuwa 10 na dare. Duk waɗanda suka ɗauki nauyin nan, Allah ya biya su da gidan aljanna, ya sa a mizanin ayyukansu na ƙwarai. Ka karanta tambayan ai an yafe maka, amma aka yin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana, kuma Allah ya jikan iyaye ya sa suna cikin aljanna. Yake cewa malam, yana halatta mutum ya auri matar yayansa da ya saka ko ya mutu ya barta? Allah ya saka da alkhairi, daga masoyinka mai ƙaunarka don Allah, Ƙuraibu Umar Nasarawa, da fatan Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna.
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Auren matar wa, bisa ga fahimta da ayoyi na ƙur'ani, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai yana cewa halal ne. A cikin littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, A volume na 12, namba na 53, ya ce halal ne auren matar wa. Dalilinsa mafi ƙarfi da ya kawo shine cewa matan da Allah ya haramta aurensu ya faɗa a ƙur'ani, da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti zuwa ƙarshe. A cikin Suratul Nisa aya ta 23, Allah ya bayyana matan da ya haramtar da aurensu. Daga cikinsu misalai ya ce iyaye, uwar mutum, mahaifiya, a aure ta haramun ne. Na biyu, 'yar mutum ya aure ta haramun ne. Na uku, 'yan uwanku mata, ko full sisters ko half sisters, aure haramun ne. Na huɗu, babunanku haramun ne, ya ko kanwar mahaifi haramun ne aurenta. Sai wa khalatukum, ya ko kanwar mahaifiya haramun ne. Wa banatul akhi, kaman ƴaƴa na ƴan uwanka, wanka ko kaninsa, ƴaƴansa haramun ne ka aure su. Wa banatul ukhti, da ƴaƴa na ƴa mace, wato kenan yarka ko kanwarka, auren ƴaƴansu haramun ne. Sai ce Allah ya bayyana a wannan aya ta 23 har ma da ta 24, duka Allah ta'ala ya yi magana a kai, amma bai kira matar wa akan kada ka aura ba. Tunda ba a toge ta ba, wanda yake bayyana cewa auren halasci ne a aure ta. In mun duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, volume na 12, shafi na 53, yayi magana gamsasshiya a kai. Baya ga wannan, akwai khutuba da Ali Sheikh ya Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, shine wanda yake muftil am a yanzu, Allah ya kara masa lafiya. Yana cewa auren halal ne ka auri matar wa ko kani idan ɗayan biyu, ko ya sake ta ko ya rasu. In ya sake ta gama idda, za ka yi aure, ko da ko wanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, gama mace bai buƙata ya sake, kai kana buƙata, halal ne ka aura. In rasuwa ya yi, halal ne ka aura. Sai ya ce amma a kiyaye abu ɗaya, shine ya zama bata shayar da kai ba, saboda ai arraba a shayarwa yana haramtar da aure, saboda zai iya yiwa ta girme ka, maybe kana ƙarami ta shayar da kai, saboda ai shekaru ba sa kawo matsala akan maganan aure matakar kuna da bukatan juna. Zai iya yiwa shekaran ka 18, kai maybe shekara 60 kake buƙata. Sai mu ce to Allah ya taimaka ya ba da zaman lafiya. So kaga togewa shine a bincika in har ta kai ta shayar da kai, da fatan ba ta shayar da kai shayarwa da shari'a ta haramta ba. In ya zama babu shayarwa, babu kokonto, kuma kana buƙata, kuma ba zai bata yan'uwantakan ku da wa ba, saboda ka san wani zai sake kuma in ka aure an shiga bala'i. To kuma sai ka fahimta wa da ya ba ka so kaza, ko ka riƙa zai masa yaya kana buƙata, ba na to shikenan, ba damuwa, shikenan sai ka je kai ta zawarcin ka. Allah ya sa ku dace da juna, Allah ya sa mu wange lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da imani. Malam, tambaya ta ita ce, wai shin yaron da aka haife shi ba da aure ba za a iya ba shi gado? Daga Ahmad Idris, jihar Jigawa. Sai kuma wadda suka rubuto wato roƙon addu'a a wurin malam na rashin lafiyar da ke damunsu, wasu aure, wasu kuma haihuwa da dai makamantansu, da wadda aka yi musu rashi.
To addu'o'i da aka mana, na farkon ma yayi addu'a ce Allah ya kara lafiya da imani da tsawon kwana, kuma Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka da alkhairi for yi wa iyayenmu addu'a da mu gaba ɗaya. Tambaya ta biyu shine matsayin ba da gado ga ɗan da aka aure shi babu aure, aka haife shi, afuwan, ɗan da aka haife shi babu aure, menene matsayin bashi gado? Wannan matsala gaskiya babbar matsala ce kuma khilafiyya ce. Akwai ƙara wa juna sani mai yawa tsakanin malamai da tarjihinta yake da matuƙar wahala. Waɗanda suke iya ga cewa maganganun biyu ne. Maganan farko shine cewa baya halatta a bashi gado, kuma baya halatta a jingina shi zuwa ga wanda ya haife shi a matsayin uba. Allah ta'ala ya kare daga haihuwan mutum ta hanyar da babu uba, fitina ne da bala'i ne. Waɗanda suke ga na farko suka ce bai halatta ba, na biyu suka ce ya halatta. Na farko da suka ce bai halatta ba, Akwai fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 20, namba na 387. A fahimta su bai halatta ba. Kuma wannan ita ce fahimta ta Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, cewa baya halatta ɗan da aka haifa a zina a jingina zuwa ga wanda ya haife shi. Na biyu kuma baya halatta a yi mai ya yi gadon wanda ya zama sanadin haihuwarsa, matuƙar babu aure. Ita ce fahimta ta jumhur na mazahib arba'a: Malikiya, Shafi'iyya, Hanabiya da Hambaliya. Haka ita ce fatawa ta Zahiriya. Kusan dukkanin sun yi tarayya akan cewa su a wurinsu bai halatta na farko ya ci gado ba, kuma bai halatta a ce wane babansa ba ne. Babban abin da suka riƙe na dalili, akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari rahmatullahi alaihi ta ce: "Alwalad lil firash walil ahid alhajar." Riwayar ta zo fuskoki da yawa, amma tana Bukhari hadisi na 2305. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yake cewa alwalad, shi da, lil firash, abin da yake nufi shine ga wanda ya aure ne. Duk inda aka jingina ɗa, to ana jingina ga babansa ne wanda shi ya auri mamarsa a nan. Don haka abin da ke ishara, in mace na da aure ta haihu, to ɗan ɗan miji ne, babu ikon korewa sai da dalili mai ƙarfi. Sannan na biyu, wanda yake mazinaci kuma, a wata riwaya ta ce abin da ke kansa in ya taba aure jefewa ko kuma bulala ko kuma bai da komai. Duka akwai riwayoyin da suka kawo wannan. Dogaro da wannan hadisi suke ga baya halatta a jingina ɗa zuwa ga uba wanda ya zina da mace ta haife shi. Na biyu, baya halatta ya ci gado. Fahimta ta biyu ita ce fahimtar waɗanda suke ga ya halatta a iya ba shi gado kuma ana iya jinginawa zuwa ga baban. Wannan ita ce fahimta ta Ibnu Qudama alaihi rahmatullah, kamar yadda ya ka cikin Almughni, littafinsa na 9, namba na 136 har zuwa da 7, ya ce yana halatta a jingina zuwa ga cewa na babansa ne kuma ana iya ba shi gado. Wannan fahimta kuma ita ce fahimta ta wasu daga cikin magabata kamar Urwatu bin Zubair, ɗalibi ne na Nana Aisha radiyallahu anha. Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid, a gaban Nana Aisha ya karatu kuma ɗan uwanta ne. Sannan ita ce fahimta ta Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahimahullah. Ita ce fahimta ta Al-Hasan ibn Abil Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi. Ita ce fahimta ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ita ce fahimtar Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, kamar cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a mujalladi na 12, namba na 127, ita ma fatawar da ya maimaita kenan. Waɗannan dukkaninsu a babin misalai, su a fahimta su shine daga baya har irin malaman ƙur'ani irin su Muhammad Rashid Rida, shi ma fahimtarsa kenan cewa ana iya yi. Hujjojinsu kaman haka: na farko suka ce wancan hadisi da ya ce alwaladil firash, sun amince da ingancinsa da kuma suka ce to amma ai hadisin yana magana ne akan zinan matar da ke da aure. Tunda an ce lil firash, alfirash dan ya nufin ai cewa ɗan na mai auren ne, alfirash ɗin azzawaj ne. To tunda an ce na mai aure ne, to wannan da ake magana in ba ta da auren, ai ba dama ka ba wani ka ce ɗansa ne. Dalili na biyu, ga mashhurin hadisi ko da muka sani, ko da kissar Juraiju. Ai lokacin da Juraiju aka zo ake rusa masallacinsa cewa ibadan ƙarya ne kaza, wata mace da ta yi zina ta haihu, aka ce waye mata juna biyun, ta ce Juraiju ne. Ai mun san kissar, ba da bukatan ba ta lokaci akai. Ai a lokacin da aka zo ake rusa masallaci, ya ce shi ba yi ba, ina take? Aka zo da sai taɓa yaron, da ya zungure shi sai ya ce man abuka, waye ubanka? Sai suka ce ai cewa man abuka tare da an san ɗan zina ne. Kuma shi yaron sai ya ce ra'il ganam, ya amince babansa ne, wani mai kiwon awaki ne. Sai suka ce to ai cewa man abuka, tun da ku ya ce man abuka kuma ɗan ya ba da amsa, ai kaga shar'u man qablana shar'un lana ne. In ba mu da dalilin da ya soke, ba za mu kora wannan daga gare shi ba. Na uku suka ce ai ita shari'a kullum ana duba maslaha ne a rayuwa. Shari'a takan zo don maslaha, don kare haƙƙin kowa, rufawa kowa asiri, mutuncin kowa. Sai suka ce in wani ya yi zina da ɗa da mace ta haifi ɗa, kuma shi ya amince shi ya yi zinan, Ai maslaha ne ta shari'a mu bashi ya mallaki ɗan. Idan muka ce ba ɗansa ba ne, muka ƙi yadda, ɗan nan ya tashi bai da uba, bai da mai kula da shi, bai mai biya masa makaranta, ba mai saya masa magani, ba mai kula da kayan sawansa, ba sai zama matsala cikin society ba? Ai ita shari'a ba ta zo ta tozarta wani ba ne, ta zo ne ta kare haƙƙin kowa, a rufa wa kowa asiri. Sai suka ce haƙuri a ce ya karɓi ɗan har ma ya gaje shi ya fi dacewa da manufar shari'a akan raba shi da ɗan, da ɗan zai je a yadda shi ya lalace a cikin society, ya zama wani babban masharranci saboda ba mai kula da shi. Don haka koda da maslahar shari'a, tunda maqasid shari'a ai ta zo ne akwai kare me? Akwai kare mutunci a cikin maqasid na shari'a, shine a kare mutuncin kowa. To koda dai ba shi ya haife shi legitimately ba, amma tun da ruwan jikinsa ne aka haife shi da shi kuma ya amince zai karɓa, to mu ba shi ya karɓa ya riƙe da tun da shi ya amince. So kaga ko a wannan matsala iya karantar da mu ladabin saɓani. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah yana ɗaukan Ibnu Sheikh bin Baz malamin sa ne, amma bin Baz rahimahullah fahimtar shine bai halatta ba, amma Uthaymin rahimahullah ce shi fahimtar sa ya halatta, kuma fatawarsa za ce da ta Sheikhul Islam rahimahullah. Kaga wannan yake bayyana mana mu koyi ladabin saɓani. Amma ba ka da wuri ɗaya da bin Baz ya ce kai ban yadda da Uthaymin bai da hankali, bai da ladabi, bai taɓa faɗa ba. Ba inda Uthaymin ya fito aibata malaminsa. To a yanzu kenan in har malami da ɗalibi sun saba kuma sun zauna lafiya da mutunta juna, mai zai hana mai karantarwa a Kaduna don ya saba da mai karantarwa a Jigawa, ko mai karantarwa a Legas in ya saba da mai karantarwa a Kano a fatawa, da kowa ya ɗauki nassi a kyautata wa juna lafazi da mu'amala, don wannan ya taimaka ma a magance matsalar gaba a samu matsaya a kanta? So wannan yake nuna mana mu koyi. Ina da fatawoyi da dama, zan yi baku misalai inda Sheikh bin Baz rahimahullah ya ce kaza, Ibn Uthaymeen ya ce kaza, amma duk inda kaga sun kira juna sai da alkhairi. Albani rahimahullah ya ce kaza, Uthaymin ya ce kaza, amma ba za ka taɓa jin wani abu na sharri ba, sai me? Sai faɗan alkhairi. Amma wani yanzu sai ga ra'ayinsa sai ɗauka kaman wahayi ne, duk abin da ya faɗa duk wanda ya saba masa ra'ayi ne fa, fahimta ce, amma sai ce haza hukumullah, wannan hukuncin Allah ne, kuma istinbati ne. Ba haka addini yake ba. Mu riƙa sauwaƙa wa mutane, mu tarbiyyatar da su akan bin gaskiya da yin abu don Allah. In suka samu wannan, to kullum za a ɗauki abun da yake daidai. Aran ma ina ga mu haƙura da tambayoyin ko sun ma ƙare ko? To mu shiga tafsirin. Ana tambayoyin suna cinye lokacin tafsirin, ko ma za a haƙura da yin tambayoyi ne kawai? So a wannan bayanin wanda fatawa ka ɗauka, ta farkon ko ta biyun ko ka ɗauka? To shi kenan, yanzu ku ka ɗauka aiko? Shi kenan, kowa ya ɗauka. Shi yasa ya fi mana sauƙi mu ba ku hujjoji da yawa ko? Ya ba ku, mu ba ku hujjoji da yawa. Mu riƙa koyon ladabin saɓani, iya da muhimmanci. Kasashe da dama sun wuce wannan, suna da adabul khilaf, amma mu har yanzu a Najeriya babu su. Wani akan matsala fiqhiyya ya saba sai ya kafurta wani, ya aibata wani, a zagi wani. Matsala ce ijtihadiyya, ijtihadi ne kadai. Ijtihadi ne kadai, ba wai nassi ba ne, ijtihadi ne. Kowa kuma da nassin ya dogara wajen ijtihadin. Mu riga koyon ladabin haka, zai taimaka wajen zaman lafiya, kuma zai taimaka mana wajen manufa ta haɗuwan al'umma a cimma buri akan haka. Allah shi sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a cikin Suratu Ali Imran yau, tafsiri na huɗu. Jiya mun tsaya akan aya ta 112, inda Allah ta'ala ya bai bayanin Ahlul kitabi da cewa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqqin dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Za mu tashi kan aya ta 113 insha Allah ta'ala. Gwani Abdullahi Abba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Ya isa ko za a ci gaba? To shi kenan. Kara, bismillah.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah ya maka albarka. Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatu yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjuduna. Allah ya ce laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba, ba iri ɗaya suke ba. Wannan aya tana da alaka da ayar baya. Ayar baya Allah ya mana maganan ahalul kitabi ne waɗanda suke ba na ƙwarai ba. Ita ce aya ta 112 a Ali Imrana. Aya ta 113 da ta 14 kuma sai Allah yake mana bayanin ahalul kitabi da suke me na ƙwarai, har ma ka hada da aya ta 115. A karatun da muka yi jiya, Allah ta'ala ya ce duribat alaihimu dhillatu aina ma thuqifu illa bi hablin minallahi wa hablin minan nasi wa ba'u bi ghadabin minallah wa duribat alaihimul maskana dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna al anbiya bi ghairi haqqin dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Wannan su ne Ahlul kitabi da suke ba na ƙwarai ba. Mun yi magana a kansu, shine cewa daga cikin illolinsu na farko, Allah ta'ala yake cewa suna kafurcewa ayoyin Allah. Na biyu, suna kashe annabawan da Allah ta'ala ya turo. Na uku, suna yin fasadi a bayan ƙasa, bima asau, suna ma'asiya a bayan ƙasa. Wannan su ne manyan laifinsu. Dalilin laifin na banza ɗin, sai Allah ya ɗora musu kuma fitintunu biyu, shine duribat alaihimu dhillatu, sai na gaba wal maskana, kaskanci da talauci. In ku aka ba su kuɗin, to babu wadatan zuci. Wannan abin da ke karantar da mu akan na banza da muka tsaya akai gabanin mu shiga kuma ahalul kitabi na ƙwarai da Allah ya bayani, shine cewa dukkan wani society da ya kafurcewa Allah ko yake saba wa Allah, sunna ce ta Allah yana iya jarraba wannan society. Mu ci gaba ko mu jira? A ci gaba ko? Allah yana iya jarraba wannan society da fitintunu kala-kala. Min babil misal, maganar da Allah ya faɗa wa daraballahu mathalan qaryatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wannan cikin Suratul Nahl aya ta 112 misali ne na yadda kafurcewa Allah da sabon Allah yake jarrabo fitintunu. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Sai Allah ya jarraba wannan society din da yunwa da tsoro. Kuma gashi misali, wala nabluwannakum bi shay'in Min al-khawfi wal ju'i a Bakara aya ta 155, tsoro da yunwa. Idan kuma Allah Ta'ala yana so ya taimaki al'umma, ya albarkace ta, babban abin da yake mata shine mai sai ya ƙosar da ita kuma ya amintar da ita. A duniya babu ni'ima kaman a ƙoshi sannan a samu aminci. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, cikin Suratul Quraish aya ta 4. Da Allah yake so ya gaya mana gatan da ya musu, sai ya ce alladhi at'amahum min ju'in, ya ƙosar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, ya amintar da su daga tsoro. Jin daɗin duniya shine mutu kowa ya fi ƙarfin me zai ci, me zai sha. Sannan na biyu zama kuma akwai aminci, za ka shiga gida ka kwanta ba sai ka kulle ƙofa ba. Jarrabawan duniya shine talauci da rashi da yunwa, na biyu da rashin aminci, insecurity. In ka tabbaka, a wace jarraba muke cikin zuwa Najeriya? Shine reality, jarrabawa ne. To Allah ya sauwaka mana, Allah ya sauwaka mana. Ba bala'i da ya kai a ce abin da mutane za su shafi ƙarfinsu. Kuma yadda Ƙur'ani ya faɗa haka ne fa kuma constitution na Najeriya ya faɗa. In ka duba constitution na Najeriya 1999 as amended, section 14 subsection 2 under article B, ya ce security and welfare of the people is the primary responsibility of government. Wato ita hukuma, mafi girman nauyin da doka ta ɗora mata a Najeriya shine aminci da walwalan jama'a. Duk gwamnati amfaninta mafi girma shine a samu security, a samu walwala. Wannan shine abin da constitution ya faɗa, shine primary responsibility na shugabanci, walwala da kuma zaman lafiya su ne duk wani abu bayan wannan ne. Kaga kenan abin da constitution ya faɗa a nan ya dace da abin da Qur'ani ya gaya mana na jarrabawa da kuma aminci. Duk wanda ya zauna a society mai aminci zai san daɗin aminci, yana da daɗi. Na ba ku labari jiya cewa na je Bahrain, ba shine zuwa na na farko ba, amma dai a cikin zuwan da na samu gata na gidan sarautar ƙasan, aka zaga da ni wurare da dama, duk da ba zuwan farko ba, tun da gayyata ne na gidan sarauta. Iya cin abin da ya burgen da su shine cewa wadata. Ina fitowa a wani wuri ma da sai naga ana aiki da wani takarda a sallan Juma'a ne ma, takarda ake bayarwa, gashi nan sticker. Su a cikinsu yawanci ba mai cin zakka mostly, sai ka cire zakkan ka rasa mai ci. Samun mai karɓa matsala yake zama. Wallahi haka ake baka takarda falle ɗaya haka, ka je kawai ka yi scanning code, sai ka sa zakkan, za a nema maka, a taimaka maka da yin masu cin zakka. Mutane rushing suke su karɓa, saboda da yawa za su cire su rasuwa za su bawa. Rushing ake ana karɓa. Na ga an idar da sallah ana ta karɓan takardu, na ɗauka mu mun ka gane haka sabil ne. Me sai na je ce a miƙo da kalla, sai ga ashe wai maganan ba nasa. Sai tambayi ɗan ƙasar, ɗan gidan sarauta ne da shi muka je, sai ce mun ai a nan ɗin suna da matsalan samun masu cin zakkan, sai ka cire a anguwa kai ta neman a rasa. To shi yasa hukuma take taimakawa a karɓa, kuma Allah ya taimake su ba su da embassy a nan, da duk an yi visa a Togo. Muna cikin mota a can ɗin da wani wanda yana masallaci a nan ya raka na ɗan kasuwa ne. Sai muka fito muka je wuri da shi, ɗan gidan sarautar shi yake jan mota. Na ce za mu fita zaga, sai ce mu fita, ina son ɗan shakata da yamma. Muka je wani wuri da shi muka tsaya. Sai na ga motarsa da jaka a ciki a gaba, 'yar ƙaramar jaka, kuma na wazatan kuɗinsa ne da wayoyinsa. Sai ajiye su guda biyu da key ɗin motar, sai ya kashe, sai fita. Na tsaya sai ce, a ka zara key ɗin mana da kuma na ka manta wayoyi. Sai ce, a ai baya cire key ɗin mota. Kuma fa za mu shiga shopping mall ne da jaka da kuɗi da wayoyi da key ɗin motar a jiki. Na ce baka abin da kawai ke gaya mun shine ya je ya ajiye. A'a, ba ma shi ba ne, afuwan, Malam Bello Baitu ya yi ritaya daga ATBU, malami ne a wuri, shine storekeeper, asalin shine store officer na mutum a jami'a. Sai ya ce ya shiga kasuwan Yalwa zai ɗan yi cefanen azumi, ya wuto ya samu an sace motarsa. Ina tunanin ni kaɗai, na ce ikon Allah, cefanen azumi ya ji amma an ɗauke motar. So wai Allah ya ce wai Allah ɗaya, to ƙasa bambam. Muna roƙon Allah ya gyara mana Najeriya. Allah ya gyara mana Najeriya. Muna roƙon Allah, ya Hayyu ya Qayyum, Allah ka amintar da mu a ƙasar mu. Allah ka amintar da mu a ƙasar mu. Allah ka amintar da mu a ƙasar mu. Ya Allah, talauci da ake ciki, Allah ta'ala ka yaye mana. Allah ka kai mu lokacin da kowa zai fi ƙarfin abin da zai ci, abin da zai sha na halal. Ya Allah, duk wanda suke tada hankali a ƙasar nan ka shirye su Allah. In ba za su shiri ba, Allah ta'ala ka mana maganin su. Allah ka mana maganin masu tada hankali. Allah ka mana maganin masu satan mutane. Allah ka mana maganin masu kashe mutane a Najeriya. Allah ka mana maganin mutanen banza. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu girma, Alhayyu Alqayyum, Allah ka amintar da mu. Wallahi kowa yana so ya ga nasa yayi kyau. Ba mu da inda ya fi Najeriya. Kuma wannan fa abin da muke bayani fa, akwai shekarun da haka ne. Ni na tashi an haife ni a gidan mahaifina yana sai da mashinan Yamaha. Duk wanda ya kai shekara 60 ko 70 ya san wannan a Gombe. Wallahi muna ƙanana yana gina gida, ana extending gidanmu, ana kawo buhun kuɗi ta kan katanga ake shigo da shi a jefa, a nan yake kwana na sai da Yamaha. Ɗakin da kuɗin ke kwana, wallahi samansa babu rufi. Kuma ni na ga wannan da idona. Haka za a sai da mashina a kawo buhunan kuɗi gidanmu muna gani, a nan ake tara su. Wannan a late 70s. Ban ma san abin da ya faru lokacin da ban da wayo ba. Haka muke gani. Kuma mu da kanmu mun yi kwanan ƙofar gida. Ni tashinmu mun ɗauki lokaci mai tsawo a masallaci muke kwana muna haddan Ƙur'ani. Ina iya kwana 60 ban kwana kwana ɗaya a cikin gida ba sai a masallaci. A buɗe yake, ku yi ta karatu, ku yi bacci, ku tashi ku ci gaba da yi. In ana zafi a rumfar ƙofar gida muke shimfiɗi mu kwanta sai da asuba ku tashi ku shiga. Wani lokaci ma ai ta ƙura kana lulluɓan kanka. Ba haka ake ba? Ai duk wani mai shekaru irin namu ko wanda ya fi mu ya san an yi haka. Yau ko Abuja za kwana ƙofar gida? To masallacin ma sallah asuba ya ta zama. Akwai fa time ɗin da a shekarun baya masallaci ma ba a fita. Asuba ma an daina. Gari ƙarfe 9 sai ka ji kiti yayi shiru, kowa shiga kulla kansa. Kuma a gidan baka nutsu ba. Bera kada idan ya motsa cikin silin sai ka mutum ne ya shigo maka. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ya amintar da mu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Duk waɗannan ƙasar da ake da aminci haka ne. Na zauna a Saudiya, na karantar a jami'a. Na taɓa yadda wallet ɗina da katin banki na, na shiga mota da yara haka mun tafi harami. Kawai me ke faruwa, yara suna wasa da wallet suka yi misplacing ɗinsa da kati na da iƙama a lokacin da kuɗi da komai. Ina zaunan ji ana kira a waya. Menene? An buɗe katin an ga akwai namba na kati da wallet aka samu da kuɗi kaza. Har inda nake na faɗa aka kawo mini. Na taɓa fitowa daga inda nake PhD zuwa London a Turai. Haka ya ƙara faruwa. Ni da iyali mun zo nan ma aka yadda wani abu da jaka da kuɗi da katunanmu da komai. Har garin da nake PhD a Berlin aka turo aka kawo mini. So amma fa a nan in kai wasa ka zo da sabon takalmi masallaci, to sai ka kiyaye shi. Na taɓa zuwa tafsiri ba Annur ba, da sabin takalma na, na shiga ran farko na sa su na ƙura a daka, ina fitowa in samu babu su. Kuma wajen tafsiri ne, kuma wataƙila wanda ya ɗauka zuwa fake da sunan tafsiri. Wallahi ba na zargin kowa a cikinku, amma dai ina faɗan yadda muka lalace ne. Mun shiga wani society da yawan ka shiga masallatanmu, agogon bango na masallaci sai an yi ƙarfe an kulle shi da kwaɗo kamar gidan yari. Loudspeaker na masallaci da injinta sai an yi kwaɗo an kulle kaman gidan yari. Janareton masallaci sai an ɗaure shi kaman wani ragon suna ko ragon layya. Ba haka ake yi ba? Na? Har gulob ana yi. Abin ma ba daɗin faɗa. Wai an sa ƙur'ani an taka an kunce fanka an sace ta, kuma aka taka ƙur'ani. Na san dai wanda ya taka, waɗanda suka taka makaran masallaci suka kunce fanka suka ɗauka suka tafi da ita, makara suka hau inda ake sa mamaci. Shi yasa gyara a Najeriya dukkaninmu kowa sai ya yi adjusting, kowa sai ya yi. Shugabanni sai sun yi, talakawa sai sun yi, almajirai sai sun yi, 'yan kasuwa sai sun yi, 'yan boko sai sun yi, 'yan addini sai sun yi. Kowa ya yi ƙoƙari ya duba yadda zai gyara kansa. Akalla in kowa ya gyara kansa, matsalolin Najeriya sun ragu. Amma ko ina ka duba muna da matsala. Ko ina ka duba akwai matsala, babu daɗi.
Zamana a Saudiya, ina iya fita a gidana a Faisaliya da iyalai in tafi har Makka na yi umura na kwana 2 in dawo, gidan yana buɗe, ba sai na kulle shi ba. Ba sai na kulle ba. Wannan na yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Fita mu tafi harami sallah, a yi magariba, isha, a dawo gida a buɗe, wannan kama ba zai ma irgu sau nawa ba ne. Gidan a buɗe yake, ɗakuna a cikin gidan a buɗe suke. Na farko, anguwa tana da aminci. Na biyu, anguwa ce ta manya ita Faisaliya, don gwamnan Madina ma a nan yake zaune. Sannan na uku kuma da amincin garin shi kansa. Duk inda ka zaga a duniya, an ka shiga Madina, amincin Madina na daban ne, na daban ne. Kana shiga sai ka san Madinan ai Madina ce, Madinan Madina ne. Allahu akbar. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ya ce laisu sawa'a, su ɗin nan ba ɗaya suke ba. Min ahalil kitabi, daga cikin ahalil kitabi akwai ummatun, al'umma, qa'ima, ai qa'ima ai mustaqima ne. Daga cikin nan tunda an kira waɗancan ba na ƙwarai ba, to yanzu wannan na ƙwarai ne. A cikinsu akwai na ƙwarai, ummatun qa'ima, al'umma tsayayya. Yayi siffanta yake? Yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a lokuta daban-daban na dare, wa hum yasjuduna, alhali suna yi wa Allah sujada. Kaga kenan Ahlul kitabi yanqasimu ila qismaini: akwai ummatun fasiqatun wa ummatun mu'minatun. Aya ta 112 shine ummatun fasiqa, su ne da ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, a aya ta 110. To ita ce ummatun fasika, su ne siffofinsu muka biyo aya ta 111, 112. Kan ta 113 kuma sai ce ummatun qa'ima, ita ce al'umma mumina. Don haka cikin ahalul kitabi akwai muminai wanda suka yi imani da Allah. Mun samu kamar Abdullahi ibn Salam, akwai irin su Najashi da makamantansu. Wani ɓangare ana sa har Salmanul Farisi radiyallahu anhu, saboda irin yawo da ya ta yi. Allah ya ce a cikinsu akwai ƙa'ima, yatluna ayatullahi, suna karanta ayoyin Allah, littattafan da Allah ya saukar na kowane zamani suna imani da shi. Sun yi imani da Attaura sun karanta, suka zo zamanin Linjila suka yi imani da Linjila suka karanta, zamanin Ƙur'ani suka yi imani da shi suka yi me? Suka karanta. Shine yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah. Ai daga cikin siffarsu shine suna imani da littattafan Allah din, saboda ai karanta abu da yadda da shi yana nuna kayan imani da shi. A rama za ka ba mu koda misali inda suke imani da.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله.
La yashtaru.
لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Wa in min ahlil kitabi, wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Wannan ita ce aya ai ta biyu daga ƙarshe a suratu Ali Imrana, ya zama aya ta 199. Allah ya ce daga cikin ahalul kitabi, al-yahudu wan nasara, laman yu'minu billahi, akwai mai imani da Allah. Bayan imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, kuma suna imani da abin da Allah ya saukar zuwa gare ku, shine me? Qur'ani. Wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar gare su shine me? At-Taura da Linjila. Khashi'ina lillah, kuma suna tsoron Allah da ilimi. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa taba sai da ayoyin Allah da wani kawa na duniya ko ɗan kaɗan. Suna da gaskiya, addini ya fi duniya a wurinsu. Sai ce me? Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Allah ya ce masu wannan siffa daga cikin Ahlul kitabi suna da lada a wurin Allah, kuma Allah mai gaggawan hisabi ne. Wannan kaga yake bayyana mana adalcin Qur'ani. Da ya zo kan Yahudu wa Nasara ba dukka ya condemning ba, sai ya ce a cikinsu akwai na banza amma akwai na ƙwarai. Wannan shine adalci. Kuma in ka ɗauka mu ma a cikin musulman ai haka ne, akwai na ƙwarai, akwai na me?
Akwai na banza. Wannan ladabin da yake ƙara karantar da mu kuma shine mu koyi adalcin magana. Yau za ka wayi gari tsakanin mutane biyu, addini ɗaya, ƙabila ɗaya, waje ɗaya, amma ba su iya juna adalcin magana. Wani sai ya manta da duk alkhairin ɗan uwansa, ba abin da zai faɗa in ya koma gefe sai sharri, sai ɓatanci, sai abin da yake na muzantawa, duk alkhairin sai ya manta. Wannan ba addini ba ne, musamman zukatan da hassada ta yi katutu a ciki, to ba a tuna ma alkhairin juna. To a musulunci in za ka yi magana a kan ɗan adam ne, musulmi ne ba musulmi ba ne, Yahudu ne, Nasara ne, ƙabilan kuɗe ne ba ƙabilan ku ba ne, garin kuɗe ne ba garin kuɗe ba ne, yana son ka baya son ka, dole ka masa adalci. Kuma in gaskiya ya faɗa, dole ka amince da gaskiya. Wani lokaci mukan shiga jarrabawan mutum ya ƙi karɓan gaskiya don gaskiyar ba ita yake ƙi ba, wanda ya faɗe ta ne ba a yadda da shi ba. Wannan matsala ce. Mu a musulunci duk wanda ya faɗi gaskiya ana gaskata shi. Shaidan ya yi gaskiya an gaskata shi. Kuma wannan fa adalcin magana, ka faɗi gaskiya, ka tuna alherin mutum ka faɗa, inda buƙatan kuskure ka faɗa, a inda ya dace ka faɗa, wannan fa iya daga cikin cikan imani a musulunci. In ba ka da wannan imanin ka bai cika ba. Ka zagiwa ne don ƙabilan ku ba ɗaya ba, ko garin ku ba ɗaya ba, ko addinin ku ba ɗaya ba, ko don jam'iyyar ku ba ɗaya ba. Ka yabi ne ko don garin ku ɗaya ko ƙabilan ku ɗaya ko kuma wani abu na maslahar duniya ta hada ku. Wannan ba addini ba ne. Addini mu faɗi alkhairin duk wanda za mu yi magana, ko da muna da saɓani da shi. Shi sa manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare ke cewa thalathun man jama'ahunna faqad istakmala al-iman: al-insafu min nafsik, wa badlu salam lil alam, wal infaq min al iqtar. Wannan hadisi iya cikin al-iman na Ibnu Abi Shayba, namba na 131. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce ababe guda uku duk wanda ya mallake su imaninsa ya cika cika na haƙiƙa. Na farko, ka zama mai adalcin magana. Kada ka yadda hassada ko ƙiyayya ko saɓanin ra'ayi ko addini ya sa ka yi ta zagin wani kan abin da ka san ba haka ba ne, ko ka ƙi shi don wani saɓani ko don ƙiyayya ko hassada ko don wata ni'ima da Allah ya masa kai bai maka ba. Shine al-insafu min nafsik. Na biyu, wa badl salam lil alam, watsa sallama, tabbatar da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Na uku, ciyarwa a halin kunci. Ba ka da shi, buhun shinkafanka ɗaya kwano 10 ne a ciki, sai kai sadakan kwano 3 ka riƙe kwano 7. Shine ƙoƙarin marashi. Annabi ya ce mai wannan siffofi uku imaninsa ya cika. Kuma ita ce maganar Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, yana cewa la yajuzu lana idza qala yahudiyyun aw nasraniyyun qawlan aw naruddahu an nakrahu aw naruddahu kullahu, bal naruddu ma kana fihi min al-batil duna ma fihi min al-haqq. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa a cikin littafinsa na Minhajus Sunna Annabawiyya a volume na 2, namba na 342, ya ce baya halatta gare mu idan ba Yahude ko ba Nasare, ya ce kuma balle kuma ɗan uwanka ma musulmi, idan ba Yahude ko ba Nasare ya faɗi wata magana, mu me da magana dukkaninta saboda me? Saboda shi ba Yahude ne ko ba Nasare? A'a, ya ce sai mu mai da abin da ke ciki na barna, abin da yake na gaskiya sai mu ɗauka. To kaga kenan a musulunci duk wanda ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya, duk girman saɓaninka da shi kar ka yadda wanne ya taɓa addininka. Shine irin adalcin da addini ya koya mana a nan wurin. Kuma wannan yanzu ya yi ƙaranci, musamman a Najeriya ya yi ƙaranci. Mutum yana karantar da addini wani shekaransa 50 yana yi, rana ɗaya sai tuntuɓe sai ka wuto ka sashi a gaba ka tsine mar, ka la'ance shi, ka bidi'antar da shi, ka jahiltar da shi, ƙaddara abin da ya kuskure ne, wannan kuskuren sai har duk alkhairinsa a manta. Ya ci mace maybe ya ciyar a addini, ya karantar da wasu da sun haddace Qur'ani, wasu sun haddace Bukhari a gabansa, wasu sun yi Muslim, wasu sun karanta Muwadda, wani yayi Ahalari, wani Ishmawi, wani Izziya, wani Risala, wani Askari, wani Muktasar. Kawai kuskure ɗaya sai sa duk kaman tarko ake aji yayi tuntuɓe don a ci mutuncinsa. Ba haka addini yake ba. Ko da za ka yi magana akan kuskuren, tuna alkhairan, yana da janibi na alheri na kaza da kaza da kaza da kaza.
Sai kuma ka tuna ɓangare kaza kuma ban fahimci haka yadda ya fahimta ba, ni fahimta na shine kaza. Duk ɗan adam kar ka manta duk alkhairansa, kawai inda kake duba inda ya kuskure, watakila ma ba kuskuren yayi ba, bincikenka ne yayi karanci, kai baka gane ba. Addini bai karantar da mu irin wannan ba. Don Allah mu dage mu gyara halayenmu, masu jin karatu, masu karantar da addini, kowa mu gyara. Yin insafi, adalcin magana wajibi ne a kanmu. Don haka ya tuluna ayatin lahi ana allaili wahum yasjuduna, kuma suna yin sujada ma a cikin bautan Allah da suke yi. Sai ce me?
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Wannan dukkan bayanin siffan ahalul kitabi ne, al-yahudu wan nasara da suka yi imani da Allah. A nan sai Allah ya ƙara siffofinsu kusan manya guda shida. Yu'minuna billahi, kuma wa yu'minuna bil yawmil akhir ne. Sannan wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat. Suna gaggawa a cikin me? Alkhairi. Siffa nawa? Biyar. Na shidan ai shine yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjuduna. Kaga yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun ɗaya, yu'minuna billahi biyu, wal yawmil akhir uku, wa ya'muruna bil ma'rufi huɗu, wa yanhauna 'anil munkari biyar, wa yusari'una fil khairati shida. Yu'minuna billahi, suna imani da Allah, sun yadda da Allah, sun yadda da kadaituwar Allah. Shi yasa Qur'ani kuma ya ƙara tabbatar mana dalilin wannan, a cikin su ana iya samun masu ma amana. Ka ba wani musulmi amana ya ci, wani a cikin su ma yana iya kiyaye amanar. Arama, kana da misali?
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintari yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Suratu Ali Imran aya ta 57. Allah ya ce daga cikinsu, aya ta 75, Suratu Ali Imran aya ta 75 haka, aya ta 75, na'am. Daga cikinsu Allah yake cewa daga cikin ahalul kitabi akwai wanda idan ka bashi qintar, dukiya mai yawa, zai ajiye amana. Akwai wanda in ka bashi zai cinye amanar, ba zai ajiye ba. Kaga anan Qur'ani ya raba su gida biyu, akwai masu amana, akwai marasa amana. Kuma haka ne. Na haka suna akwai a cikinsu masu imani da gobe kiyama na uku, suna umarni da abi Allah na huɗu, suna hana sabon Allah na biyar. Mun yi bayanin sharuɗan al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Sannan na shida, wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi. Wannan ma kuma wani daraja Allah ya ba su, bai ce wa yusari'una ilal khairat ba, sai ya ce fil khairat, a cikin alherin suke ma me suke ta tsere tsere, ba a wajen alherin ba, ba ilaihi ba ne, fihi ne ma. Don haka wanda ke karantar da mu adalcin magana. Kuma Allah ya ce wa ula'ika minas salihin, wannan suna daga cikin salihai. Idan Qur'ani ya ce salihai, suwa yake nufi? In an ce salihai, suwa ake nufi? Gabannin nan salihai kamar sau nawa ya zo a Qur'ani? Aramma, ka ba da gari, wani gari ka ba ni? Gombe ka bani ko? Aramma kenan. Kai Ustaz Isa, kai fa ba kwa harji ko? An bani Zazzau, an ƙara min da Zazzau. Arama, kaji?
A san fa muna shiri da Sarkin Zazzau, gargaza na damuwa. Mai martaba ba yi haƙuri. As-salihun ya zo a Ƙur'ani sau 23. As-salihun, salihai, waye zai iya bani su duka? Babu? Ba lokaci. To an baka lokacin sai ka yi. Bari in sauwaƙa ma ku ban na farko da na ƙarshe, wanne ne ya fara zuwa a Ƙur'ani kuma wanne ne ya zo na ƙarshe? Na farko wanne ne? Aran ma Isa. Me kace? Nisa'i? Ha ba aran ma ina. A Bakara akwai yawwa, mu dawo Bakara. Na farko zai zama wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Zai zama Bakara aya ta 130. Ina na biyu? Ina na ƙarshen? Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. 18, 19, 20. Haka fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin shine na 23, aya ta 50 a Suratul Qalam, aya ta 50. Fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka. Wannan shine na ƙarshen, bayan shi ba wani. In kuma akwai to a kawo mu. In an ce wa ula'ika minas salihina, abu biyu yake ɗauka. Tafsirin farko, in kissan na da alaƙa da annabawa to tana nufin annabawa ne. As-salihun su ne annabawa. Misali ɗaya a Ƙur'ani, maganar Yusuf: rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisalin. Suratu Yusuf aya ta nawa? 100 kai 101 dai ko? Zai zama 101 dai, ba 100 ba. Zai zama 101 ne, 101 ne, haka ne. Yana iya ɗaukan kuma as-salihuna salihan bayi. In a ayar aka kira annaba da manzanni, to as-salihun ku ya zo mutanen ƙwarai. Misali wa ayata a cikin Nisa'i: wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. To kaga salihuna kuma an kira annabiyina, to a nan salihuna su ne mutanen kware. Wa hasuna ulaika rafiqa. A Suratul Nisa ayata nawa? Ka ce 59, kai kuma ka ce nawa? 69. Wa zai iya raba musu fada? 69. Allah ya maka albarka, ba 59 ba ne, 69 zai zama 69. So da haka a nan da aka ce ula'ika minas salihin, wani salihai ake nufi? Na biyun. A magana mafi inganci, a na biyun ake magana, cewa mutane na ƙwarai ne a cikinsu, tunda ba akan annaba take magana ba. Don haka a cikin ahlul kitabi akwai salihai, mutane na ƙwarai, saboda wannan sifofi guda shida. Za mu yi kwanan jeji, duk da dai ba a tsakiyan aya ba ne, ƙarshen aya, bayan gari za mu kwana, saboda ayar gaba, wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, na da alaƙa da ayoyin baya. Sai mu tashi a kai in Allah kai kwanan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال.